Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan tasha tamu ta Mai Ɓarota TV. Muna gode ma Allah da ya ƙara tabbatar da rayuwarmu muka ƙara zagayewa wannan daura mai albarka don ci gaba da faɗakar da al'umma akan abin da ya shafi addini. To, a kwanakin baya takaddama ta kaiwa tana kawowa a social media, musamman maganan da ko kuma ilimi mai zurfi da ɗan uwa mai albarka a Sheikh Shatima Almiskin ya fito da shi daga cikin littattafan Wahabiyawa, ya tabbatar da cewa lallai ilalla akan yi wa mutum istikara, ya tabbata a addini, a ga halin da mutum yake ciki ko da bayan ma ya mutu. Wannan abu ya tayar da Wahabiyawa hankali, tunda ba sa karatu, suka yi ta kace na ce, suna ganin kamar ya yi maganan ne da ka ba da ilimi ba. Ashe ga wani abu akan matar sarki da da ido da ta gani. Ashe wannan karatu ma yana nan a cikin littafin su a jibge, daga malamin su, shehun su ya tabbatar da haka. To saboda haka malam, ka je wajen malami ya maka istikara, ya faɗa maka halin da kake ciki. Wannan an yi ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka je wajen malami ya addu'a, a ga halin wanda ya mutu ma a kiyama wani hali yake ciki, shi ma ya tabbata. A ina? Duk fa a cikin littattafan Wahabiyawa, amma su ba sa karatu. Kai, ka je wajen malami, misali kai ne kake da yaya, ka bata ajiya sai ta mutu, baka san inda ta ajiye ba. Ka je wajen malami ya yi bincike, zai iya gano maka inda ta aje wannan abin ajiya ɗauka. To ku biyo mu, wannan karatu ba a cikin kowane littafi yake, baya cikin littattafan Shi'a, baya cikin littattafan 'yan ɗariƙa na Tijjaniya, baya cikin littattafan 'yan ɗariƙa na Ƙadiriya ko na Rufa'iyya ko na Shazaliya ko na cikin ɗariƙar Nashkambadiyya. A'a, wannan karatu yana cikin littattafan malaman Wahabiyawa, ɗalibai na Ibn Taimiyya. Saboda haka nan za mu karanta muku cikin littafin Arruh na Ibn al-Qayyim al-Jawziya, ɗaya daga cikin jiga-jigan manya-manyan ɗaliban Ibn Taymiyyah al-Harrani, wanda dama mun sha gaya muku shi Ibn Taymiyyah al-Harrani aqidarsa aqida ce ta Yahudawa. Wallahi ba mai sharri ba, ba kuma ƙage muka yi ba, kuma ƙarya muka yi ba. Duk yawancin aƙidar Ibn Taymiyyah ya samo su ne daga Yahudawa. Misali akwai Ibn Malika. Ibn Malika ba Yahude ne. Hatta yadda Ibn Taymiyyah ya kasance mujassiman, ma'ana mai yi ma Allah jiki, ya samu wannan aƙidan ne daga Ibn Malika, wanda Ibn Malika shi kuma ba Yahude ne. To da haka ne ya ɗaura ɗalibansa a kai, ya zalunce su, ya cuce su. Ran alƙiyama kuma za su mai bore, ran alƙiyama za su gane lalle sun riƙe gaibu, sun riƙe shiririta, sun riƙe ainihin ɗaya daga cikin ɗaliban Yahudawa. Ba kowa ba ne, shine Ibn Taymiyyah al-Harrani. Saboda haka ya ku Wahabiya, ku koma ku yi karatu. Ina Alkanawi, Rabi Alkanawi, sarkin kankamba, sarkin cika baki? To ga ba cikin littafin ku jibge, amma saboda jahilci da rashin bincike ya sa ba ku iya gano wurin ba. Ina Ahmad Zinatul Fata, sarkin sharri, sarkin ƙage, sarkin laluban aiboban al'umma? Haka dai za ku ƙare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Iza aratta an tazkura uyuba gairika fazkur uyuba nafsika." Amma za ka ambata aibin wani, ka fara tuna naka aibin ka ambata. Ba ku da aibu sai bibiyan yaya za ku ɗauko aiboba na sufaye na yan ɗariƙu, kuma ga aibu jibigi a cikin littattafanku. Yanzu wannan karatun da za mu karanta, da a ce a cikin littattafan yan ɗariƙu yake, da za a ce shikenan, ai babu shirkul akbar da ya wuce a rubuta. Sai gashi Ibn al-Qayyim al-Jawziya da kanshi ya kawo wannan a cikin littafinsa. Kuma a cikin littafin ba wai yana kawo hikaya ba ne ko labarin, in ya kawo a ƙarshe sai ya ce wannan magana bata inganta ba. A'a, tabbatar da ita yake. As-sukut rida. Kaga abu ka yi shiru, ka rubuta a cikin littafin ka, ya tabbatar da cewa ka yadda da wannan abin ne. Saboda haka sannan zan so in yi raddi ko kuma in yi ƙarin bayani ga wani ɗaya daga cikin ɗaliban Yahudawa, almajiran Wahabiyawa, shine Malam Bashir, wanda yake garin Kano, wanda ya zo ya yi tsokaci lokacin da Dr. Kashim Almiskin, Shatima Almiskin ya zo yana warware zare da abawa a cikin wannan littafi. A wannan lokaci ya fito yana ƙoƙarin ya ga ya ƙaryata abin da ainihin Dr. Shak Shatima Almiskin, wanda kuma Shak Shatima Almiskin shi ke kan gaskiya. Fassaran Shak Shatima Almiskin ita ce fassara ta gaskiya, kuma shine abin da yake nufi. To daman ka san su Wahabiyawa har kullun duk lokacin da aka gansu tsirara.
Aka ɗauko aibinsu aka nuna, za su yi ƙoƙari su ga sun ma wannan maganan kwaskwarima don su kare kansu, kuma akan rashin gaskiya. Saboda haka lallai ilalla wannan littafi ba kowa ba ne mawallafin littafin face shine Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ga littafin, sunan shi Ar-Ruh. To za mu ji a shin ya inganta lallai ana istikara a ga halin da mutum yake ciki ba a cikin littafin dariƙa ba, ko bai inganta ba? To Ibn al-Qayyim al-Jawziyya malamin ku shine ya rubuta a cikin littafinsa. Ga kyautan karatu ina ba musamman jahilin Musa Asadu Sunna, ɗalibin Musa Asadu Sunna, shine Malam Rabiu Alkanawi mai Dabo TV, da kuma Ahmad Zinatul Fata, da kuma Idris ɗin Bauchi wanda yake daktan ƙarya, wanda daga jin bakin shi kasan babu ilimi, wanda yake siffa, wanda yake kama da ainihin mutanen 'yan tasha. In ka ce mai ɗan tasha ma, ɗan tashan Bauchi, Idris ɗan tashan Bauchi. To ga kyautan karatu daga ɗaya daga cikin ɗaliban Tijjanawa. To saboda hakan nan a wannan littafi in ka duba, malam ya ce nawaridur ru'ya, nawaridur ru'ya Abi Muhammad Ta'ayashi. Idan an ce nawarida, kalmar nawarid, nadiratun, nadirun, nawadir, shine abin da ake samu yake gangarowa, yake fitowa, yake tabbata, shi ake cewa nawarid, jam'i na nadira. To sai ce wannan zan ba ku bayani akan nawadir na wani bawan Allah da ake kira Abu Muhammad At-Ta'ayashi. Zan ba ku abubuwa wanda yake ya tabbata wannan bawan Allah yana gabatar da abubuwan nan, abubuwan nan kuma tabbatattu ne. Shi yasa ni Ibn al-Qayyim al-Jawziya na rubuta a cikin littafi na dan in tabbatar muku akwai abin, kada ku ji nan gaba ku zo kuna jayayya, ya ku ɗalibai na. Sai ya ce musamman an ce ar-ru'ya, ita ru'ya takan ɗauki ma'anoni daban-daban. Daga cikin ma'anar ru'ya misali shine ka ga abu a cikin mafarki. Za ka iya cewa ra'a ru'yan fi manamihi, ya ga wani abu a cikin baccinsa, shine mafarki, hulman kenan, mafarki. Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana: laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi latadkhulunna al masjidal harama insha Allah aminina, har izuwa ƙarshen aya. Sannan ma'ana ta biyu, an ce ar-ru'ya yakan ɗauki ma'anan ar-ru'ya as-sadiqa, yakan ɗauki ma'anan al'alamatul ula li kashfil gaibi. Akwai wani abu da Allah zai iya buɗe maka na farko na gaibu, kaga gaibin Allah. Wannan ku ko malaman kamus na Arabic idan ka je ka bincika za su iya baka wannan ma'anan. Ashe akwai wani abu da Allah zai iya sanar da kai na bincike na gaibinsa. Ba wanda ya san gaibu sai Allah, amma Allah zai iya sanar da kai waɗansu abubuwa. To sai a rere waɗannan abubuwan, sai a ce bincike na istikhara. Akwai wanda kuma Allah zai iya nuna maka waɗannan abubuwan a bacci ka gansu, su ma ana kiransu istikara. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ba da salatul istikarati, in an yi ai kwantawa ake yi a yi bacci. Wasu suka ce in abin alkhairi ne za ka ji kana sa abin, in ba alkhairi ba ne zai watse. Wasu suka ce a bacci ma za a iya nuna maka wannan abin, ka gan shi a cikin bacci, in ba alkhairi ba ne sai ka bar shi. To wannan istikara in ma a bacci in ma a farke, daman addinin musulunci ya tabbatar. Kamun ma mu shiga cikin littafin shi kan shi wannan bawan Allah Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Qur'ani ya tabbatar mana. Sannan kuma hadisin manzon Allah wanda asalin Imam al-Bukhari ya rawaito, hadisi na biyu a cikin Sahih al-Bukhari, hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yadda. Sanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ga malaika Jibrilu a cikin kogon Hira, ya zo ya ce mai ikira, ya ce ma ana bi qari'in, ni ba mai karatu ba ne. Ikira ma ana bi qari'in, ya kawo manzon Allah ya matse shi karo na farko, hatta balaga minni aljahad, ya sake shi, ya ƙara kama shi har karo na uku. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, nan manzo Allah ya fara karatu. Yau lokacin da manzo Allah ya dawo gida, ya yarjifu fu'aduhu, zuciyar manzon Allah tana cike da tsoro, yana razana. Yana zuwa gida ya fara cewa zammiluni, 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 ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Falamma fazammalu, suka lulluɓe shi. Falamma zahaba anhu ra'u, yayin da tsoro ya tafi gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana Khadija ta ce kalla wallahi la yukhzika Allahu abada, Allah ba zai taɓa tabar da kai ba ya Rasulullah, innaka latasilir rahima, kana sada zumunta, wa tahmidul kalla, kana ɗaukan nauyin wanda bai da ƙarfi, wa tu'inu ala nawa'ibil haqi, kana taimakawa ɓangaren gaskiya. Eh, saboda haka nan tashi tashi ya Rasulullah, ta ɗauki manzon Allah ta kai manzon Allah wurin malami. Wani malami ne? Waraqatu bin Nawfal. Da waqata nasara fil jahiliya, da yayi addinin nasara ma zamanin jahiliya. Wa kana shaykan Wa kana rajulan shaykan a'ama, ya kasance wani mutum ne tsoho kuma hamma ya makance. To abin da zai baka mamaki, ta ɗauki manzon Allah ta kai shi wajen malami, malamin sunan shi Warqatu bin Nawfal. Da manzon Allah ya je wurin sai ya ce akbirni kabaran matara, bani labarin abin da ka gani. Sai manzon Allah ya ce na ga abu a cikin ainihin kogon Hira kaza kaza. Annabi bai san mala'ika bane. To nan ne sai Warqatu bin Nawfal yama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam istihara, ya mai bincike. To in kai Malam Bashir, in ka ce wancan abacci ne, wannan abacci ne, wannan malamin yama Annabi bincike ya gano abin da Annabi ya gani. Da farko abin da wannan malamin ya gano, sai da ya gano abubuwa guda huɗu. Na farko ya ce anta nabiyyu akir zaman a wata ruwaya, amma ba ta cikin ruwayar Bukhari. Kai annabin ƙarshen zamani ne, wannan malamin ya gano wa manzon Allah. Abu na biyu ya ce hazan namusul ladhi nazzala Allahu ala Musa, abin da ka gani mala'ika Jibrilu ne wanda Allah ya saukar ma da Musa. Abu na uku ya ce mutanen garinka za su kore ka, ba za ka zauna da su ba, sai sun kore ka ka bar garin da kake. Har manzo Allah ya ce awa mukuriji yahum, yanzu su za su kore ni? Sai Warqatu bin Nawfal ya ce lam yatu rajulun bi misli ma ji'ta bi illa udiya, ba wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi sai an kishi, sai an wahalar da shi. Sai Warqatu bin Nawfal ya ce ni ba zan kai lokacin ba ma, sai na zan mutu. Kaga abubuwa guda huɗu, kuma Warqatu bin Nawfal bai daɗe ba ya mutu. Wannan istikara ce ko ba istikara ba ce? Ya sunanta? Ka faɗa mana sunan wannan, ya kai Malam Bashir da kake garin Kano, ka faɗa mana, ka faɗa mana sunan wannan. Istikara ce amma Annabi Muhammadu. Tabbas mu Tijjanawa haramun ne ka je wajen boka, amma ba laifi ka je wajen malami. Mana ta kahidan au arraban fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima anzalallahu ala Muhammadin. Amma da yawa zaka ga wa'annan Wahabiyawan su sukan iya buɗe shago su sami suna Islamic Medicine Center, wanda har cire aljanu za ga suna yi meta an da aljanu. In ana maganan boka, ai shine boka. Ka gansu ya suna magana da aljanu a cikin ɗan adam. Amma saboda rashin adalci, ga abu suna aikatawa, amma sai su ɗauki mummuna abu su ɗaura akan malaman sufaye, suna kiran malaman sufaye da bokaye. Don ana maganan bokaye akwai irin ku Wahabiyawa. Duk littattafan cire aljanun duniya nan da aka rubuta shi cikin harshen Larabci, Wahabiyawa suka rubuta. Ana maganan bokaye, ai ku ne bokaye. To saboda haka istikara ya tabbata ma amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Annabi Musa shi ma yayi ma Banu Isra'ila istikara, har ma dalilin saukar Suratul Baqara kenan. Sun je suna neman malami ya masa addu'a, ya ce sai an yi yanka, sai an yanka saniya. Yana nan a cikin Suratul Baqara. Inna la ya'murukum an tazbahu baqara, yankan saniyan ma da izinin Allah. Ka je wajen malami ce ka yanka, to Annabi Musa ya fara da ma izinin Allah. Allah ya ce in kuna son a gane wanda ya kashe muku dan uwa, sai kun yanka saniya. To saboda haka za mu karanta wannan bayani wanda Ibn Qayyim al-Jawziyya ya kawo a cikin littafinsa Ar-Ruhu akan maganan mafarki ko akan maganan fassa ko akan maganan istikara. Sai ya ce nawarid ru'ya Abi Muhammad at-Ta'ayishi. Qala Ali bin Abi Talib al-Qayrawani, ya ce Aliyu dan Abu Talib al-Qayrawani ya ce al-abidu, mai bauta. To kaga inda ba mutumin kirki ba ne, ba za ma a kawo mai siffan bauta ba, al-abidu, mai bautan Allah. Kuma duk abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya zai kawo a cikin littafin nan, ya yadda da abin ne shi yasa ya kawo. Ba ya kawo ba ne a ƙarshe ya kore, a'a, ya yadda da abin ya tabbata a musulunci kuma abin babu laifi a cikin sa. Sai ya ce wa ma hadisu Umair hadha, hadisin Umair wannan bai kasance ba, wastiqrajuhul mal bil manami, da hanyar da yake fitar da kuɗi a cikin bacci, bi a'ajab. Wannan ba abin da ya zama mafi mamaki mai da aka ce bi a'ajab, harfu tabdil ne in ji malaman nahawu. Harfu tabdil shine a'ala, afdal, akram, shine bi a'ajab. Ba shine abu mafi mamaki ba mimma kana indana, fiye da abin da ke wurinmu. Mu a wurinmu lalle akwai abubuwan mamaki, in ji wa? In ji Ibn Qayyim al-Jawziyya, suna da abubuwan mamaki wanda irin su ne in an gani a wurin sufaye sai a ce musu sun yi bokaye. To su ma Ibn al-Qayyim al-Jawziyya suna da abubuwan mamaki, ga sunan kuma zai faɗa. Yace wa shahadnahu, mu mun ga abubuwan mamakin nan wanda abin a wurin mu yake, fi asrina, a zamanin mu, bi madinatina, a nan garin namu, cikin birnin mu, min Abi Muhammad, daga baban Muhammad Abdullahi At-Ta'ayishi. Abdullahi At-Ta'ayishi wa kana rajulan, ya kasance wani mutum ne salihan, mutum ne na kware, mashahuran bi ru'yatil amwat. Daga cikin baiwar da Allah ya mai, shi yana ganin matattu ma. Daga cikin baiwar da Allah ya mai, bi ru'yatil amwat, yana ganin matattu, wa su'alihim anil ga'ibati, ya tambaye su akan abubuwan da suke ga'ibat, abubuwan da suka faku. To kaji shi wannan Abu Muhammad bin Abdullahi At-Ta'ayishi Ya kasance mutum ne sananne a zamanin su Ibn al-Qayyim al-Jawziya, kuma ba boka ba ne. Dan idan boka ne, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ba zai kawo shi cikin littafin su, ba zai kawo shi cikin littafin shi har yana kafa hujja da shi ba. A'a, mutumi ne na kirki ma, al'abidi, mai bauta. Baiwar da Allah ya mai, ya kasance ma har yana ganin matattu, wa su'alihim anil ga'ibati, wa'annan matattun ya tambaye su abubuwan da suke a fake. Wa naqaluhu zalika ila ahlihim, kuma ya naƙalto wannan abin zuwa ga ahalin waɗanda ainihin suke neman wannan abin da suke ɓoye. Wa qirabatihim, da makusantansu, hatta shtahada bizalika, hatta shuhida bizalika, hatta shuhira bizalika, sai da ya hatta shahara bizalika, sai da ya shahara da haka. Wa kasura minhu, ya yawaita daga gare shi. Fakanal mar'u yatihi, mutum ma yakan zo wajen wannan bawan Allah, fayashku ilaihi, ya kawo masa kuka, anna hamimahu, lalle na kusa da shi, maji daɗinsa, abokinsa, amininsa, kad mata, ya mutu, min gairi wasiyatin, amma bai ba da wasiya ba. Walahu malun, amma yana da dukiya wacce yana da dukiya. Walahu menene? Malun, yana da dukiya la yutada, wanda ba za a iya ɗaukanta a ba da ita kyauta ba, makanahu, a matsayinsa. To ya fa ya'udduhu kaira, daga nan sai ya masa tanadin alkhairi ko kuma ya nuna masa alkhairi. Wa yad'ullaha ta'ala, sai ya roki Allah madaukakin sarki, fi lailatihi, a cikin wannan dare, fayatara alahul mayyita almawsuf, sai ya nuna masa wannan matacce, sai ya ga wannan matacce wanda aka siffanta masa. Fa yasaluhu anil amri, sai ya tambaye shi akan al'amarin wannan dukiyar da ka bari, to yaya za a yi da ita? Fa yakbiruhu bihi, sai ce to ga yadda za a yi da ita. To kaji, gashi a cikin littafin ku. Kuma in kana maganan a cikin bacci ne, me yasa malam bai kawo a cikin bacci a cikin karatun ba? Maganan da yana magana akan, yana magana akan ru'uya. Malam Kabiru yana magana akan ru'uya, amma da ya zo nan bai bambance a cikin bacci yake wannan bayanin ko a farke ba. Shi dai ya kasance bi ru'yatil amwat, yana ganin matattu, wasu alihim, kuma ya tambaye su, anil ga'ibati, abubuwan da suke a fake, a fake, a fake. Kaji ko? Wannan matacce sai ya zo ya faɗa wa shi wannan malami, na yi ajiya a wuri kaza, kuma abu kazan nan aje wajen a duba sai a gani, kuma na ba wa na kaza, kuma aje wajen wannan babban a tambaya. Gashi ɗaya daga cikin wanda suka yi zamani da Ibn al-Qayyim al-Jawziya, ko Ibn al-Qayyim al-Jawziya tabbatar da ba matsafi ba ne, ba mai saban Allah ba ne. To ashe akan je wajen malami dan neman taimakon istikara kenan. Ashe dai Malam Dr. Shatima Al-Miskin ya fi ku gaskiya, ya ku Wahabiyawa. To mu ƙara gaba. Sai ya ce fa min nawaridihi annam ra'atan ajuzan, ajuzan, lalle wata mata wacce take tsohuwa, mina salihati, ta kirki, tuwafiyat, ta mutu, wal imratin indaha sab'atu dananir, akwai wata mace, ita kuma wannan macen tana da a wurinta tana da dinari guda nawa? Guda bakwai. Wadi'atan, ajiya ne. Faja'at ilai, sai ta zo wajen shi. Shi wa kenan? Abu Muhammad bin Abdullahi Ta'ayishi. Da ta zo wajensa, faja'at ilayhi sahibatul wadi'a, sai ma'abociyar wannan ajiya sai ta zo, washakat ilai, ta kai mai kuka, ma nazala biha, abin da ya sauka gare ta. Wa akbaratu bismiha, ta gaya mai sunanta, wasmil mayyit, kuma ta faɗa sunan mataccen. Ni sunana kaza, amma wacce ta mutu sunanta kaza. Kamar yadda ka zo wajen malami zai tambaye ka sunanka, kace sunanka kaza, sunan kuma wanda ka kawo ayi addu'a akan shi sunan shi kaza. Haka ita ma ta tambaye, haka ita ma ta gaya mai sahibata ha, wannan wacce ta ma'abuciyar tata. Sun ma'arat ilaihi min algadi, sannan gobe da ta dawo, faqala la, sai ce mata, taqulu laki, ta ce a gaya miki, fulanatan, wacce addimin saƙafi baiti saba'a kashabatin, ki je ki irga a saman gidana, ki irga azara guda bakwai, ki irga rufi na ɗaya, azara na ɗaya, azara na biyu, azara na uku, har izuwa azara na bakwai. Tajidi addananira, za ki samu wannan dinarin da kika bata ajiya. Fisabi'at, a azara na bakwai, fi kirkatin suf, a cikin wani ainihin a fata, a cikin wani ainihin tsumma na fata. Fa fa'alat zalika, ta aikata haka, fa wajadatha, ta samu wannan zinarin, kama wasafa laha, kamar yadda wannan malami ya siffanta mata. To ku ji ga istihara a cikin littattafanku.
Kuma da kake magana akan maganar babin karama, ƙarya kake yi, Malam Bashir. A cikin littafin gashi babu zancen wani babin karama. Ba karama ba ne abin da ake magana na warid. Kuma ka duba cikin ƙamus gabaki ɗaya, me ake nufi da nawarid? Babu zancen wani karama a ciki. Wannan bincike ne Allah ya yi a zamanin Ibn Qayyim al-Jawziyya, ko Ibn Qayyim al-Jawziyya ya yadda da bincike. To saboda haka ku koma karatu ya ku Wahabiya, ba kwa karatu, an yi magana ku zo ku yi ta surutu, kuna tunanin cewa mutane irin ku ne jahilai. Saboda haka wannan karatu ne zuwa gare ku dukkan ku, na ba ku kyautan karatu Wahabiyawa. Wa Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.